Hanyoyi guda biyar da zaka bi a rayuwa duk wanda ya rabu da kai ko ya guje ka ya dawo ya dana sanin rabuwa da kai. Don haka kasa kunne da kyau ka ji, waɗannan hanyoyin suna da matuƙar amfani a rayuwarka. Kafin mu shiga cikin batun kai tsaye, ina farin cikin sanar da masu saye da sayarwa da masu amfani na musamman na dukkanin nau'ikan kyamarori cewa kamfaninmu mai suna BK Smart Ventures Limited na farin cikin gabatar muku da kamfanin kyamara na DJI. Kamfanin DJI kamfani ne da ya shahara wajen producing ɗin kyamarori na zamani, kama daga kan drones, handhelds da dukkanin wani nau'ikan kyamarori. Don haka ga masu buƙatar saye ko sari, za ku iya tuntuɓar mu akan lambobin waya kamar haka. Ko kuma ku same mu a babban ofishinmu da ke number 32 F Line, Computer Village, Ikeja da ke jihar Lagos. Haka zalika ga wanda ba sa cikin Lagos, za ku iya tuntuɓar waɗannan lambobin wayar domin ku sa odar ku, inda za mu kai muku kayan ku ƙasa da awa 24. Haka zalika kamfaninmu kamfani ne mai matuƙar sauƙi wanda za ka samu garanti har na tsawon shekara 2. She mun ji daga gare ku. Hanya ta biyar cikin hanyoyin da zaka bi domin ka sanya wanda ya rabu da kai ya dawo da na sanin rabuwa da kai shine ka ƙaurace mar kwata-kwata. Duk wanda ya rabu da kai, da dalili ko babu dalili, ya rabu da kai kawai haka nan. To idan kana so ka saka shi da na sani, ka ƙaurace mai kwata-kwata, ka daina neman sa, ka daina kiransa, inda yake ma kai nisa da shi, ka bashi interval na ɗan wani lokaci. Wannan tana daga cikin hanyoyin da zaka sanya duk wanda ya rabu da kai ya dawo ya da na sani. Hanya ta huɗu cikin hanyoyin da zaka bi domin ka sanya wanda ya rabu da kai ya dawo da na sani shine kake ƙoƙarin gina kanka a sirrince. Duk wanda ya rabu da kai, mafi yawanci mutane suna rabuwa da kai ne sakamakon ganin cewa rayuwar baka da wani amfani a cikin rayuwarsu, ko kuma ganin cewa yadda rayuwarka ta fara lalacewa. So idan irin wannan ta faru da kai, abin ni shawarar da zan baka ita ce ka koma gefe kake ƙoƙarin gina kanka a sirrance. Bayan ka kaurace musu, ka ba su lokaci ko kuma ka dan ba su tazara, so kake ƙoƙarin gina kanka a sirrance ta yadda ba za su sani ba, ba za su san me wani plan kake wa rayuwarka ba. Wannan tana ɗaya daga cikin hanyoyin da zaka bi domin sanya wanda ya rabu da kai ya dawo ya da na sani. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Hanya ta uku cikin hanyoyin da zaka bi domin sanya wanda ya rabu da kai ya dawo da na sanin rabuwa da kai shine kake ƙoƙarin toshe duk wata hanya ko kuma duk wani access da zai samu yayi magana da kai. Duk wata hanya da zai samu yayi magana da kai, ya samu ya ji labarin ka, kake ƙoƙarin toshe wannan hanyar. Kada ka bari bayan kun rabu da mutum kake bashi damar yana kiranka, ko kuma kai kake ɗaukan kake kiran, kake samun dama kana kiransa a waya. Kuskure ne kake, zai ke tunanin cewa har yanzu kana tuna muhimmancinsa a cikin rayuwarka. So duk lokacin da mutum ya rabu da kai, kawai ka cire shi a ranka, ka daina yadda yana kiranka kana ɗaga, ko kuma kana ba shi damar samun damar magana da kai, ko kuma kaga kun rabu da mutum amma har yanzu kuna chatting da shi a waya, WhatsApp ko a Facebook ko a wani other platform. Don haka duk wanda ya rabu da kai, to ka rabu da shi kwata-kwata, kada ka sake ka bashi ko wata damar yin magana da shi. So wannan zai sa yake tunanin, tun daga nan zai fara tunanin cewa a'a, wani me yasa haka mun rabu da shi kuma baya da na sani? Saboda dama shi tunaninsa tun da ku rabu da shi zaka dawo kai da na sani. To kai ka sa shi ya dawo yayi da na sanin rabuwa da kai. Wannan shine, Allah Ubangiji ya sa mu gane. Hanya ta biyu cikin hanyoyin da zaka bi domin ka sanya duk wanda ya rabu da kai ya dawo da na sani shine kake ƙoƙarin ɓoye duk wata kasawarka. Kada ya sake ya san kasawarka, sai dai ya ji labarin nasararka. Duk wata kasawarka, wani abu ne ya faru da kai, rashin lafiya kake yi, ko kuma wata asara ce ta faru da kai, ko kuma wani abu ne korarka aka yi a gun aiki, ko kuma wani abu da ya faru da kai, kada ka sake ya sani. Kake ƙoƙarin ɓoye duk waɗannan abubuwan. Abin da kawai zaka bashi ya ji shine nasararka. So ka san duk wanda ya rabu da kai, kamar yadda na faɗa maka a baya, zaka ji cewa shi kawai abin da yake so a rayuwarka ya ji ka ci baya, ya ji rayuwarka ta lalace. To duk irin waɗannan abubuwan kake ƙoƙarin ɓoyewa, kada ka sake ya samu damar sanin wannan abubuwan. Ya zama cewa in ma zai iya ji, sai dai ka bar shi ya ji nasararka, ko an maka promotion a gun aiki, ko kuma ka samu ɗaukaka, ko ka sai mota, ko ka sai abin hawa dai, ko ka fara gina gida, so zai iya jin wannan. Amma ko menene, irin an kore ka a gidan haya ko kuma wani abu ne na kasawarka, kar ka sake ya sani, kake ƙoƙarin ɓoye waɗannan. Wannan shine, Allah Ubangiji ya sa mu gane. Hanya ta ɗaya kuma ta ƙarshe cikin hanyoyi guda biyar da zaka bi domin sanya wanda ya rabu da kai dawo da na sanin rabuwa da kai shine ka daina magana a kansa kwata-kwata, ka guji faɗin sharrinsa ko alkhairinsa. Duk wanda kuka haɗu da shi, ko a cikin abokanka ko a cikin abokansa, idan kun haɗu ko a wani nashi, kada ka sake kake magana a kansa, kada kake sake kana faɗin sharrinsa ko aibinsa. Saboda duk lokacin da wannan abokin naka ko kuma wannan abokin nasa ya je gaya mai cewa a mun haɗu da wani fa, ce dan Allah fa, abin da zai fara tambayarsa shine ya yi magana ta. Idan ya ce maka a'a, ni wallahi bai ce mun komai akan ka ba, so shi kuma abin da zai fara zuwa ransa shine a'a, wato wani ban da muhimmanci a wurinsa kenan, wato da ya rabu da ni bai da na sani ba kenan. So shi zai fara dawowa ya fara da na sanin. Amma in dai ka sake kun rabu da mutum kuma ka dawo kana magana a kansa, idan kun haɗu da abokansa ko abokanka, zaka ji wane bai kyauta mun ba, kaza kaza. So wato abin yana damun ka kenan. Shi idan sun je za su tambaye, zai tambaye su ya aka yi, wane yayi magana a kaina? In ya ce okay, eh, ya ce gashi gashi abin da ya faɗa, shikenan zai koma shi abin da yake so kenan. So don haka a matsayinka na wanda kake so ka tura mai aniyarsa, kada ka saki idan ka rabu da mutum ka dawo kana maganarsa, ko yana nan ko baya nan, ko a wajen abokansa ko a wajen abokanka, ka kiyaye.
Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku daure ku yi mana liking, ku mana sharing, kuma ku yi following domin idan mun ɗora irin wannan bidiyon ya same ku kai tsaye.